Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, barkanku da zuwa, ko in ce barkanmu gabaki ɗaya da zuwa sabon shirin A Wata Mahanga na wannan sati. Yau muna 8 ga watan August 2026. Kamar yadda muka sanar, alhamdulillah yau mun ƙara samun wani babban baƙo wanda za a iya cewa baya buƙatar gabatarwa, amma saboda haka ɗabi'ar shirin take, dole a gabatar da shi, musamman kuma ga wanda wataƙila ba su san shi ba sosai, ko nan gaba muna fata wanda za su zo su ga shirin. To, Dr. Aliyu Usman Tilde dai an haife shi a shekarar, ko in ce an haife shi a garin Bauchi a Tilden Fulani. Sananne ne, marubuci ne, malamin makaranta ne jami'a, ɗan kasuwa ne, masanin harkar kiwo ne, agronomist kenan, kuma ya yi kwamishina na ilimi a Bauchi, ya yi sauran aikace-aikace da yawa a gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, kuma ya daɗe yana rubuce-rubuce a jaridu na Najeriya, musamman irin su Daily Trust, su Premium Times, banda kuma social media da nashi blog ɗin. Ban manta ba, shekarun baya muna karanta rubuce-rubucen dakta. Ɗan kwanan nan kuma ba mu san shu'uni dai na rayuwa, dakta a iya cewa ya ɗan ja baya, amma alhamdulillahi yau mun samu baƙuncinsa, muna fata za mu ɗan zuƙi abin da muka samu na ilimi a cikin wannan kasancewa tare da shi. Kamar yadda muka sanar kuma, maudu'inmu yau shine almajirci a arewacin Najeriya, asalinsa, gudunmuwarsa, matsalolinsa da hanyoyin inganta shi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mutane da yawa sun nuna sha'awarsu da murnarsu kasancewar dakta baƙonmu na wannan program ɗin a yau, saboda ba ja Allah ya huwace mai sani, alhamdulillah, a wannan fanni. To dakta, muna maraba da shigowarka shirin A Wata Mahanga. Muna da tambayoyi, zan fara da ta farko, cewar menene asalin tsarin almajirci kuma ta yaya ya samo asali a wannan yanki? Subhanallahi, kamar ba a jin ka. Dakta, ba a jin ka, ina jin akwai matsala a sautin. Ko har yanzu ba a jin ka ba? Eh, ban san daga ina matsalar take ba, ko Dr. Najib zai iya identifying. Subhanallahi. To, jama'a, muna roƙon afuwa, kusan duk sati sai na'ura ta yi mana halinta. Kuma mun yi iyaka ƙoƙarin mu magance wannan matsalar musamman a yau, amma da muka faɗa abin ya sha kanmu. Insha Allahu Rabbi yanzu yanzu dakta zai kasance tare da mu. A yi mana afuwa. Kamar yadda na faɗa, Dr. Aliyu Usman Tilde masani ne a wannan fanni. In Allah ya yarda, idan muka yi haƙuri, za a samu riba, za a ci ribar haƙurin da za a yi kafin a samu daidaiton na'ura. Allah ya yarda. Okay, to alhamdulillah, ga shi nan ya dawo.
Yawwa. Kuna ji na yanzu?
Muna jin ka. Bismillah.
Ok, amma ni kuma bana jin ka.
Eh to, subhanallahi. Kwata-kwata baka ji na?
Bana jin ka.
Yanzu fa kana ji na?
Ya.
Har yanzu baka ji na?
Ban san dalili ba.
To, ina jin daga ɓarin ka ne dai gaskiya, don daga nan komai nawa har alamun sautin yana nunawa. Ban sani ba, Malam Najib.
To, microphone ɗina, ko kuma in ce volume ɗina a kunne yake? Yeah, so ban sani ba, amma kai dai bana jin ka in particular.
To, bara in
So, ban sani ba, zan ci gaba da jawabi?
To, ka ji shi technical.
Ina iya ci gaba da jawabi?
Dakta, kana ji na?
Ina jin ka.
To, bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ina maraba da bakinmu a wannan zaure da kuma su kansu jami'ai da suka shirya wannan tattaunawa mai amfani wacce za ta wato ninkaya a cikin tarihinmu na nesa matuƙa domin ta gano wannan batu na almajirci, asalinsa, sannan kuma har ya zuwa yanzu, gudunmawar da ya bayar da kuma yake bayarwa da kuma matsalolin da ke tattare da shi. Abinda za mu faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
To, kun san shi matsalar tarihi sai an tono wasu abubuwa, amma dai kowanne za a yi shi ne da kyakkyawan niyya, a faɗe shi yanda abin ya taho. Zai yiwu ya shafi wasu mutane haka, ƙila su ga kamar ko da bai kamata a ce za a faɗe shi da wannan sigar ba. Alhali kuma babu yadda aka iya, shi sha'anin ilimi da kuma tarihi dole a faɗe shi yadda yake as much as possible.
Gaskiya ne.
Na yi rubutu har guda shida, series ne haka na articles guda shida, ina ga wajajen 2010, akan wannan maudu'i na almajirci. Kuma da na dawo daga Gini, shi ma bayan na ga irin yadda suke gudanar da makarantunsu na gida na cikin gari haka, Gini Conakry. Yawa, to shi ma ina ga na ɗan yi wani batu haka a game da almajirci, inda na yi comparing ɗin yanda karatun musulunci yake, wato yamma da mu da kuma gabas da mu. Dalilin da yasa na kawo wannan shine, wato musulunci ya zo wa arewacin Najeriya ta hanyoyi biyu ko ta fuskoki biyu ko ta jihohi biyu. Na farko ya taho daga gabas ta hanyar daular Borno, wanda su kuma suke da alaƙa da wato Larabawan wato arewacin Afirka, North Africa kenan, da kuma na gabashi wajejen su Sudan haka. To sannan akwai kuma wanda ya taho mana daga wurare irin su Mauritania, Senegal da tsoffin daulolin Songhai da Mali da Ghana, wannan yana nan. To a nan arewacin Najeriya, ilimin musulunci ya biyo wa'annan directions ɗin da ya taho mana, kuma kowanne da irin nasa ɗabi'ar da irin nasa tsari. Shi wannan tsarin almajirci tsari ne na gabas. Kuma gabas, na sha faɗa wurare da yawa da kuma cikin rubuce-rubuce na, tana bin mu bashi. Musamman ƙabilar Kanuri. Suna bin sauran musulmin Najeriya akasarinmu, balle mu da muka zauna a ƙarƙashin daular Borno tun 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 ɗaruruwan shekaru kafin a zo a yi daular Usmaniya ta su Shehu Usmanu. Nan muka zauna da mun dama Chadi ita take jawo mutane daga tafkin Chadi, take jawo mutane daga West Africa har su zo su zauna a wajen, har su gangaro zuwa su River Gongola da sauransu zuwa nan wuraren da muke nan wajejen su Toro na ma kusa da Jos. Du da har zuwa su Bauchi da su Alƙaleri nan duk ana ƙarƙashin daular Borno. To su Borno sun karɓi musulunci da jimawa sosai. Kuma malaman tarihi sun rubuta da suka sai da musulunci ya wajen shekara 400 a Borno kafin yayyo, a ce yamma kenan, ya taho wuraren su Kano. To don haka ko da ya taho wa'annan guraren ya riga ya kama ƙasa sosai. A cikin tafiye-tafiyensa Heinrich Barth wanda kun san shi, sananne ne sosai a ƙarni 19, ya je Agadas, ya zo Borno, ya zo Kano, ya zauna a Katsina, sannan ya zauna a Sokoto. To, sau biyu yana tahowa. To, a tafiyarsa da ya yi ta 1852, akwai chapter na littafinsa, a cikin chapter 4 ya yi zancen abubuwan da ya gani a Borno. To, inda ya yi describing ɗin ɗalibai suna karatu tare da wani malami, to ya yi kama da irin makarantun almajirai da muke da su yanzu. Saboda bai alakanta ɗaliban da wasu gidaje ba a kusa ko na mutanen gari. Sai dai ya danganta ɗaliban da malaman, sannan kuma da malamin, sannan kuma ɗaliban sukan yi wa malamin irin kamar ƙananan ayyuka haka nan. To, wannan duk akwai su a cikin features ɗin da muke da almajirci yanzu. Bai yi amfani da kalmar almajirci ba, bai ma yi amfani da kalmar tsangaya ba. Amma dai yana daga cikin abubuwan da ya yi describing. To, ita kalmar tsangaya, wato an same ta ne daga kalmar Kanuri sangaya, abin da suke nufi da makaranta. To, a nan ake samun malami ya zauna ya yi koyarwa, ya koyar da akasari ɗalibai wanda suke son su yi karatun Ƙur'ani. Kuma akasari za ka ga akwai yara, yara ne ƙanana. To, idan suka girma sosai sun zama manya kuma sun shiga, sun ƙara zurfi a wajen laƙantar Ƙur'ani, haddace shi da kuma laƙantar hadda, saboda marhala marhala ne a cikin hadda ita kanta, har mutum ya kai ga su gwani, ya zama gangaran da sauransu haka. To, kamar yadda dai muke da shi a cikin fannin boko. Yawwa. To, duk kamar kalmar sangaya ɗin da almajirci duka ba su fito a cikin Bath ba, amma ana iya tracing ɗinsu zuwa ga Borno.
Ko za a faɗi
Abin da ke faruwa shine a lokutan baya, duk waɗannan shekaru, ɗaruruwan shekaru, a ƙasar Hausa, in mutum yana so ɗansa ya haddace Ƙur'ani, to zai tura shi gabas ne. Abin da aka fi sanin Borno da shi shine laƙantar Ƙur'ani, sanin Ƙur'ani. To, shi ya sa makarantun Ƙur'ani akasari suka yawaita a hannun malamai wanda suke da almajirai. Kuma daga abubuwan da masu rubutun tarihi suka nuna, ya nuna can asalan a baya kamar daular Borno, Kanem da Borno suna da wani tsari na ilimi da ke lura da irin waɗannan yara da ake ce ma almajirai ko almuhajirun, wato waɗanda suka yi ƙaura daga gidajen iyayensu suka taho daga wasu garuruwa suka zo daular Borno ko garuruwan da ke ƙarƙashin daular Borno saboda su karanci Ƙur'ani. That's why ake ce mata makarantar allo da Hausa. Kuma a Turanci ake cewa Quranic school. Kaga duk dai Ƙur'ani ne shine santan makarantar. Hakanan tsangayar kanta, yanzu idan ka je tsangayu ba za ka samu ana karanta littattafan ilimi ba. A'a, Ƙur'anin nan dai shi za ka samu ake ta rubutawa, ake ta dandakawa, ake ta haddacewa, ake me duka, walau babba walau yaro. To, kaga duk waɗannan abubuwa suna nuna asalin wato karatu na Ƙur'ani da almajirci ɗin, wato kamar a ce tradition ne na gabas.
Na Musulunci da ake samu a gabas, saboda kuma idan ka nausa cikin Chadi za ka samu hakan ma. Kila har ka je kusa da Sudan, su Darfur da zuwa sauransu. Tunda da daular Borno duk ta mamaye wannan wurin. So na ɗan yi ƙoƙarin kawo wannan ne saboda mu ƙara fahimtar cewa ga inda asalin abu yake.
Yanzu
To su malaman da suka je su ƙasar Borno suka yi haddan Ƙur'ani, kamar irin wanda muke da su yanzu, idan suka je Madina suka yi karatu, in sun dawo to sai su assasa karatu irin wanda suka je suka koyo da tsari irin wanda suka koyo a Borno ɗin. Wannan shi ya kawo karatun Ƙur'anin gida a ƙasashe irin na Kano da Zazzau, da kuma kaɗan ya ɗan fesa zuwa cikin North West, su Katsina, wataƙila ta baya-bayan nan a ce su Sokoto haka da sauransu. Amma a can can baya su tsarin Katsina da abin da ya nausa ya yi yamma suna da su kuma nasu tsarin wancan wanda ya taho mana daga yamma ne. Shi kuma shi ne abubuwan da za ka samu a kusan dukkan garuruwan da aka samar da su bayan influence ɗin daular Borno ya ja daga ƙasar Hausa, kuma garuruwan da aka kafa su bayan jihadin su Shehu Usmanu. Kafin a taho Najeriya aka haɗe, ya zama akwai freedom of movement, malamai suna tafiya ma daga Darazo su tafi Lafiyan Bare-bari ko Anacha, Makurdi, ina ne da almajirai da sauransu. Wannan is a distorted geography na almajirci wanda ba za mu yi amfani da shi ba yanzu. To shi wannan tsarin na yamma, abin da ya gada shine abu biyu ne, kamar yadda Clapperton ya nuna. Shi ma matafiyi ne, ya zauna a Wurno, ya zauna a Sokoto da kuma sauran gurare da kuma Borno kanta. To ya nuna cewa yara suna karatu ne a garuruwansu kuma daga gidajensu. Sannan wasu idan iyayen suna da hali sukan tura su wasu garuruwa inda za su zauna a gidajen abokansu ko danginsu su yi karatu a can. Kuma abin da aka fi ƙarfafawa a karatun yamma ba ƙur'ani ba ne. That's why ba su da ƙwararrun mahaddata ƙur'ani in ba daga baya-bayan nan ba da aka samar da makarantun Islamiyya. Akasarin hadda ƙur'ani kam wanda suka yi fice a kai shi ne wannan na gabas na Borno. Kuma shi ne wanda ya taho da almajirci ɗin. To kuma da aka kafa daula ta Usmaniya bayan jihadin Shehu Usmanu, influence ɗinsu ya kawo emphasis akan ilimin littattafai saboda a samu fiƙihu, a samu sanin addinin kansa, a kori bid'a, a tabbatar da sunna da dai sauran abubuwa irin waɗannan. So emphasis ɗinsu akan ilimi ne da samar da zaururruka a manyan garuruwa da yawa wanda dama can akwai su. Amma saboda ƙara martaba addinin, kuma addinin ya zama shine asasin mulki, to waɗannan zaururruka suka samu tasiri sosai, suka samar da malamai da yawa. To waɗannan abubuwa su ne abubuwan da nake son in faɗa a game da origin ɗin almajirci. Origin ɗinsa karatun allo ne, kuma ya samu asali ne daga daular Borno. Sannan kuma ƙila tsarin ba yanda muke ganinsa ba ne yanzu. Kila da tsarin yana ƙarƙashin taimakawan hukuma da take lura da yaran ta hanyar zakka, ta hanyar abubuwa haka dai daban-daban da yawa. Kila har aka zo aka samu, musamman bayan zuwan Turawa, da yake ba a damu da sha'anin addini ba, malamai da sauransu kowa an yi watsi da shi, don haka kowa tashi ta fishe shi.
Wannan ya ƙarfafa bara, samar da bara a cikin harkar da sauransu. Kuma kamar da Shehu Dahiru Bauchi ya sha faɗa, da asalan asalan mutane ma suna maraba da irin waɗannan yara a garuruwansu, kuma za su kira su su ba su abinci, ko kuma idan yammaci ta yi suna neman abincin, ana Allah Allah a taimaka musu. A cikin waɗansu gidajen ma har akwai sashin kwano wanda za a ɗiba saboda almajirai. To duk wannan tsari ne na da wanda iri na mun ɗan samu ɗan ƙiris daga ciki, amma ya fi yawa a baya. Turanci da makarantar boko da sauransu yanzu sun zama su ne abin da muka fuskanta daga baya bayanin shekara 60 zuwa yanzu, kuma wannan ya sa sha'anin almajirci da kuma makarantar allo wanda mu muka je muka yi karatu, amma a tsari irin na yammaci. Daga gida muke zuwa makarantar allo gidan Shehu Baba, gidan Malam Baba dan Malam Hassan, har mu samu mu sauke. To akasarin abin da aka sani shine a sauke, ba wai a haddace Ƙur'anin ba. To daga nan za a jefa ka cikin littattafai, Ƙawa'idi, Akhdari, Ashmawi da sauransu, ka yi ta tafiya kenan. Shi wanda yake son hadda shi kam yana nan dama asalan idan ka bi ka bi ka bi za ka samu ko shi ko malaminsa ko malamin malaminsa. A yanzu haka duk wanda yake da almajiri, ina baka wannan assignment, ka je ka duba ko shi ko malaminsa ko malamin malaminsa ko wani malamin malaminsa daga daular Borno ne. Na'am.
Masha Allah. Amma kana ji na ko, dakta?
Kuma gashi kuma bana jin ku.
Subhanallah. Tun ɗazu
Wallahi very sad.
To ko za ka dawo?
Ko zan gan ku a sako?
A I don't know, ban iya sign language ba. Ko ka fita sai ka dawo. Ka fita sai ka dawo. Wataƙila.
Subhanallah.
So maybe Dr. I mean, Lamiɗo zai maka magana.
Wai ina duba saƙonni ne in ga ko akwai.
To, subhanallah, yau dai abin ya yi persisting, matsalar na'ura. Kamar yadda za ku maybe in kun lura, tun ɗazu nake ta ƙoƙarin yi wa shi babban baƙonmu Dr. Aliyu Usman Tilde tambaya. Amma saboda baya ji na bai samu hakan bai yiwu ba. Su ma sauran abokanan gabatar da shirin nawa, wato Dr. Idris Yana, yana ma transit a Kigali a hanyarsa ta zuwa Nairobi, Kenya. Shi kuma Dr. Abubakar Lamido shi ma ya ce yau ana fuskantar network problem a inda yake, wato Gombe. Ina fata dai za a ci gaba da haƙuri da mu, insha Allahu rabbi za a amfana da abin da muke jira babban baƙonmu ya san ya faɗa. So far so good, za a iya cewa a cikin bayanansa za mu ji inda ya ɗauko tarihi na abin da yau muke cewa almajirci a arewacin Najeriya, inda ya nuna cewar abin ya ɗauko ne daga gabas. Ko Dakta Yana, na san kai ma gashi nan ka dawo kana bibiya ai abin da Dakta yake faɗa.
Da yake ina
Saboda yadda ya ɗauko bayanai, musulunci ya shigo arewacin Najeriya ta hanyoyi guda biyu.
Gashi dai ina jin ku yanzu.
Ke to, masha Allahu, alhamdulillah.
Eh, Allah sa kuma kuna ji na.
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
Okay, fine. To, alhamdulillah. Na'am.
So tambaya ta biyu dama shine muke so mu san wace gudunmuwa za a iya cewa almajirci ya bayar a wajen gina al'umma a ƙasar Biladis Sudan da kuma arewacin Najeriya, idan akwai gudunmuwar.
To, ƙwarai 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 akwai kuwa, sosai sosai kuwa. Na farko, almajirci ya riƙe mana Ƙur'ani na sama da shekara 1000 yana riƙe mana da Ƙur'ani. Bana jin akwai wani abu wanda ke da martaba fiye da shi, ko wani tsari wanda ya ba da gudunmawa fiye da shi. Duk wani malamin da ka sani da karatun Ƙur'ani ya fara.
Kuma Ƙur'anin nan a ce za a same shi a ƙasar ku, kamar yanda ake yi wa Najeriya shaida a duniya tuntuni na ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka fi mahaddatan Ƙur'ani. To wannan duk saboda wannan tsari ne na tsangaya, duk da wahalarsa, duk da jefar da shi da aka yi, duk da rashin lura da cakulatan ɓangwaro da aka yi, duk da zarginsa da abubuwa dai daban-daban wanda ake masa.
Akan haka.
Yawa, har yau yana nan riƙe da Ƙur'ani, ya riƙe mana Ƙur'ani, haka ya ba da wannan gudunmawa. Gudunmawa ta biyu wanda akasarin mutane ba su sani ba, amma na faɗa a cikin wa'ancan rubuce-rubucen da na yi, shine samar da aikin yi. Ba wani tsari wanda ya samar da aikin yi na karatu ko kuma daga karatu kamar yadda tsarin tsangaya ya samar. Kila za ka ce almajirci ai bara ne, yara suna yawo suna bara kuma suna karatun Ƙur'ani. To ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Bara idan ka lura, wato na yara ne ƙanana wanda ba su balaga ba, wanda za su iya shiga gida su yi tambaya ko su yi ɗan aiki haka su samu wani abu da sauransu. Amma da zaran sun kai shekara 14, yana da wahala ka ga almajiri ɗan shekara 14 ko shekara 15 ko shekara 16 yana bara. Me yake yi? Tun yana tare da malamin nan ya koyi noma. Tun yana tare da malamin nan ya koyi na farko noma. Noma shine akasarin abin da almajirai da tsangayu da malamansu suke yi. Har na rubuta cewa in dan dai kawai ba a dogon bincike, kuma jami'o'inmu suna da gazawa a nan. A kewaya a samu manoma daban-daban daban a lardi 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 lardi. A tambaye su daga ƙasar Kano nan har a tafi Borno, a tambaye su shin sun yi almajirci, za ka sha mamakin percentage ɗin da suka ce sun yi almajirci. Yau ba zan yi ƙarya ba idan na ce sama da rabin abincin da muke nomawa ɗaliban waɗannan makarantun ne, ko da kuwa sun girma sun zama dattijai da magidanta da kakanni, amma ta hanyar almajircin nan suka koyi noma, kuma noman suke yi duk tsawon wannan shekarun muna amfana da su.
Na biyu kenan.
Kaga ya sama mana aikin yi. Na biyu, ya sama mana aikin yi ta hanyar kasuwanci. Kasuwanci shine abu na biyu wanda almajiran nan ke yi. Tun suna ƙanana, da zaran sun zama sun kai shekara 15, ba za ka sake ganin kwano a hannunsu ba, ba za ka ji sun zo suna o ɗan ƙanzo ba a ƙofar gida. Duk sun ɓace, ba wai kuma sun ɓace ba ne, suna nan amma za ka samu suna wata sana'a. To kasuwanci na biyu daga cikin sana'o'in da almajirci ya samar mana. Kuma ina maka ƙalubale, idan ka je Kano, ka shiga cikin manya-manyan kasuwanninku, ka bincika ka ga percentage ɗin waɗanda suka yi almajirci, musamman cikin waɗanda suke da shekaru kamar 50 zuwa sama. Ka tambaya ka ga, za ka samu aƙalla ba zai gaza kashi 50 ba dukkansu sun yi almajirci. Wannan kuma a garuruwa da yawa. Amma musamman a ƙasashen Borno da ke ƙarƙashin tsohuwar daular Borno, tsohuwar daular Borno, wato ina nufin hadda nan Bauchi, abin da ya yi gabas Ka taho nan ta ƙasar Ningi nan, ƙila ma sannan akwai kuma nason daular Borno lokacin da ƙasashen Kano da Zazzau, har da Katsina ma, suke kamar suzerains ɗin daular Borno. So an samu wannan influence ɗin. To, so za ka iske da yawa daga cikin almajirai idan suka girma sukan zame 'yan kasuwa. To sannan kuma akwai sauran ayyuka irin na hannu wanda almajirci shi kansa ya samar mana. Wannan hular da kaga nake ta rangwadawa a kaina yau, na sa hula saboda zan zo in yi magana da Hausa. Eh? Kada ka sha mamaki, almajirai ne suka ɗinka ta. Ina tabbatar maka kashi 90% na hulunan da muke sawa almajirai ne suka ɗinka su. Bayan Kaduna Textile ta rushe, da duk textiles ɗin da su 'yan boko suka kawo sun rushe. Amma ita wannan bata rushe ba, wacce aka samar da ita shekara ɗaruruwa, tana nan har yanzu. To muna iya kawo waɗannan abubuwa da yawa. To amma abu na ƙarshe shine almajirci ya samar da literacy, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Ko da a da ɗin babu boko a lokacin, amma through almajirci ɗin nan kusan kowane yaro yana samun ilimi. Walau ya je ya zama almajiri ko kuma a'a, wanda ya zama almajirin ne ya zo garinsu, sannan waɗanda suke zaune a garin suke kai 'ya'yansu wajen wannan malamin wanda almajirci ne ta haifar da shi, yake koya musu karatu da rubutu duk tsawon ɗaruruwan shekarun, kusan shekara 1000 kafin zuwan Bature. To ashe kuwa kaga almajircin nan ba abin yarwa ba ne. To haka za mu ci gaba, na san dai babu lokaci, muna ta sharhi akan amfanin almajirci. Kuma har yau ɗin nan in an ce almajirai da malamansu su tsame hannunsu daga harkar wato noma da kuma sana'o'i daban-daban irin wanda na faɗa, to gaskiya za mu ji kunya a nan arewa. To akwai inda nake comparing ɗin tsarin boko na yanzu da kuma shi kansa almajircin na yanzu. Ban san ko yana daga cikin abubuwan da za a tattauna ba, saboda yana da muhimmanci. Wato za mu fahimci almajirci ya fi ba da tarbiyya ga al'umma fiye da boko. Na ba da ƙalubale yau sama da shekara 16. Na ce mutum ya kewaya nan dai bayan gidana nan. Wato akan samu yara wanda za su zauna suna shaye-shaye haka. Kuma akwai su koda a birni da sauransu. Na yi ƙalubale. Ka je cikinsu ka tambaye su, akwai wanda ya je makarantar allo ko ya yi almajirci a cikin masu wannan shaye-shayen? Ka tambaya ka ji. Ansan da ka samu ka rubuta. Sannan ka tambaya ka ce, shin a cikin ku akwai wanda bai je makarantar boko ba? Kar ma ka ce wai akwai wanda ya je, a'a, ai wai ka tambaya ne ka ce akwai wanda bai je ba ma shine ma ya fi ma tabbatarwa. Dukkan su nan za ka iske sun je su makarantar boko. Sannan ko dai suka bar bokon ko kuma sun kare bokon sun bige da shaye-shaye. Wannan kuma da wuya ka samu wani a cikinsu wanda ya je makarantar allo ko kuma ya yi almajirci da sauransu. Possibility ɗin shine zai zame ba da time ya kai shekara 15, 16, 17, ya shiga cikin al'umma, ya shiga cikin sana'a, ya yi aure, ya yi iyali, damina ta zo, ya yi noma, ya ciyar da ƙasa duk da ana hantararsa. Wannan kuma da aka masa gata, aka ɗau malaminsa, aka gina makaranta da kuɗin al'umma, aka ɗau malaminsa da kuɗin al'umma, aka ba shi pension idan ya bar aiki, gratuity, ana ba shi albashi duk wata, ana ba shi, Yaran ma watakila ana ɗinka musu uniform, ana saya musu littattafai da kuɗin gwamnati, ana komai, ana komai da shi. Ga yanzu akasarin su abin da suka bige da shi. Sannan kuma
Ba a ce wannan laifin iyaye ba ne ba?
Karatu da rubutu ba. Wannan ma wani babban bambanci ne. Akwai chairman ɗin SUBEB ina lokacin ina kwamishina, ya je makarantar Shekal a nan a Bauchi, a tsakiyar garin Bauchi Shekal take, irin tsoffin makarantun nan ne. Ya je ajin NJSS 3, JSS 3, ya ce waye a cikinsu zai iya rubuta masa 1 to 10 a kan allo? Can you imagine this? 1 to 10. Wata yarinya ta ita ce ta yi volunteering, mai ƙarfin halin cikinsu, da ta zo, yadda ake rubuta 1 to 10 ɗin nan, haruffa irin 4 4 yana kallon dama, ita tana rubuta shi hagu. Bayan shekara 9 na wato watan gari zuwa makaranta da ɗinka uniform da biyan fees da biyan malamai da sauransu, amma rubutu 1 to 6 ma haka da sauransu. A ƙarshe dai bata iya rubuta ba, har Punch, jaridar Punch ta buga. Ni a nan ma na gani. To amma ba wanda zai je makaranta allo sannan a ce ya yi wata 6 bai iya babbaku da farfaru ba.
Abin da yawa.
Kaga systems ɗin nan guda biyu.
Ina da ɗan
Ya kamata a ɗan ƙara duba su a gefe kuma bana jin ka.
Ina da tambaya da nake.
Eh, bana jin ka kuma, subhanallah.
Again? Subhanallah.
Ko dai sai na sake fita na sake shigowa.
To ban sani ba.
Subhanallah, subhanallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yana jin yau dai abun ta matsalar ta sha kanmu da yawa, unfortunately.
Mu ma Dr. Musin ga muna muna ta fama da challenging network.
Na gani wallahi. Na san kuma masu Kuma suna
Na gwada MTN na. Na gwada MTN, na gwada Airtel, na gwada waye, mu a garinmu da yau abun ya gagara.
Ban sani ba yanzu dakta yana ji na?
Masha Allah, dakta.
Ana ji na, dakta? Subhanallah. Kamar har yanzu baya ji na ko
Da baya ji, kamar baya ji.
Ina ganin kamar shi issue ɗinsa ba network ba ne ba, it's more of volume na wayar. Eh, da yadda zai iya ƙara shi wataƙila da zai iya jin mu. Wallahi bayanan suna yi min daɗi, na tabbata suna yi wa masu sauraron mu daɗi.
A bayanai ne masu tsada ai. Allah ya sa mun samu wanda ya kusan yana cikin wanda ya fi cancanta da ya yi magana a kan maudu'in ai.
Muna fata masu bibiyan mu dai za su ci gaba da haƙuri. Ya za a yi? Kun ga yanzu ma ni kaɗai ne kawai ya rage a cikin ɗakin turo da ko in ce tsara shi wannan program. To kamar yadda dai dakta yake mana bayani bayan mun mai tambaya akan gudunmawa da almajirci ya bayar, ya zayyano wasu abubuwa da da yawa a cikinmu na tabbata maybe hankalinmu bai kai ga nan ba. Alal misali, yadda ya ce ya riƙe mana littafi mai girma, wato Alƙur'ani, sama da shekara 1000. 1000 ko ba yawa ba, ba ƙaramin shekaru ba ne ba. Da wuya ɗan adam yake yin shekara 100. To 100 sau nawa? 10.
Ina jin ku yanzu.
To masha Allahu. To saboda lokaci da wannan tangarɗa da ake ta samu, da ina da wata tambaya a kan maganganunka, amma ba za a bara a wuce, wataƙila ma sa su amala wani lokacin Allah ya ƙaddara dakta ya dawo sai mu yi mai wannan tambayar. Amma kana cikin bayanan nan ka ambaci bara. To ya aka yi abin, ya aka yi bara ta shigo harkar almajirci? Ko dama tun tili-tili haka abin da bara aka fara, yara an tura su ba abinci ba tsari kamar na boarding school, kawai sai dai su je su yi bara ko su aikatau don su ci abinci. Lokacin kuma kaga in dai mutum zai yi bara ana samun matsaloli na exploitation. Me asalin bara a sabgar almajiranci?
Inda za mu iya ɗan samun takaitaccen bayani akan
Okay, fine. Ina ga nan ma sai masu tarihi, masu binciken tarihi sun ƙara bincike mai zurfi saboda su tabbatar mana da yadda tsarin yake a cikin tsohuwar daular Kanem zuwa Borno, kuma da meye tanadin da suka yi na ilimin yara ƙanana a lokacin. Tabbas su ma suna da tsari irin na yammaci inda ake ilmantar da yara a garuruwansu. To amma kuma akan samu shi wannan na tsangaya ɗin wanda yake bantu da ilimin Ƙur'ani, haddace shi da sauransu. To daga nan yara masu zuwa haddan Ƙur'ani ake miƙa su hannun malami, ko malami yake tahowa garuruwa yana tattara su yana tafiya da su, ake bashi su tsakanin da Allah, a bar masa su, kila ma ba a san shi ba cikakke, ya tafi da su. Wannan ana yi har yanzu a wurare da yawa, musamman a ƙasar Kano da ƙasar Jigawa da sauransu, saboda an ɗauki abun ibada, ibada ne, kuma ana yi ne tsakani da Allah. Ni ainihin ina da jika wanda sai da uwar ta yi tsaye tukuna kafin ta samu ta hana tafiya da ɗanta. In fact, sai ma aka zo aka rinjaye ta aka tafi da ɗan, sannan ɗan ya dawo kamar bayan shekara 3 haka, shekara 4, ya dawo gida, ya gudu ya dawo gida, ya zo ya zauna saboda bakar wahalar da yake sha a can. To kaga iyaye nan har hantarar ta ake yi, ana tseguminta a gari cewa ta ƙi ba da ɗanta ya je ya yi karatun addini. Wannan fa ba a fi shekara 15, 20 ba fa, kwana-kwanan nan. So kaga akwai abun sosai kenan, ya zama al'ada a wannan ɓangaren ƙasar Hausa zuwa cikin ƙasar Borno, zuwa kuma yanzu wurare da yawa. So akan bayar. So amma babu wani abu wanda za mu iya tabbatarwa idan ba tarihi ya tabbatar mana cewa akwai wani tsari wacce da daula ta yi ba. Idan babu wannan tsarin, amma an dogara da alfarmar mutanen da suke garuruwa ne, idan malami ya je, to sai shi kuma ya riƙa tura yara gidaje suna bara da yamma, kuma da yake lokacin akwai wadatar noma da sauransu, akan samu a ba su har kuma su lura da haka. To har abin ya zo yakan kama, tunda ya samu goyon bayan al'umma zuwa yanzu akan su fitan su je su yi bara. To but illolinsa a wannan zamanin kuma yana nan da yawa idan za a so a yi sharhi a kai.
E, tabbas ko akwai tambayar da muka ta cewar yanzu tsarin
Dakta, amma ina ga ina da wata tambaya muhimmiya a nan.
To bismillah. Bismillah.
Ana ji na?
Eh, ana jin.
Eh, ana jin ka.
Yawa, Dakta, akwai maganar wato the Timbuktu tradition da alaƙar harkar almajirci da wannan tsari na karatu na Timbuktu wanda ake magana a kansa, wanda kuma a wancan tsarin yadda suke yi, almajirai suna tashi ne daga wurare su je su haɗu a wajen, wanda kuma a wannan yankin a inda suke zuwa karatu, maƙwabtan wajen su ne suke yawanci suke ba da, suna providing ɗin ba da abinci, sukan ba su masaukai ma. Har ma na taɓa karanta wani maganan da wani marubuci ko wani malami yake magana cewa ma ai kalmar almajiri ɗin banda alaƙanta da almuhajir, akwai alaƙanta da almujawir, ma'ana maƙwabtan wurin da suke ba su abinci suke kula da shi. Ban sani ba ko dakta yana da masaniya akan wata alaƙa da irin wannan, cewa dama tsarin ya ginu cewa su ba su suke nema kansu abinci ba a wancan karon. A wallahu alam, ban san ko tambayar ta ɗan fito ba ko kuma me alaƙar wancan tsari na Timbuktu wanda da kuma abin da yake
da wanda ake yi yanzu. Shi duka abin da ka gani yau to yana da tushe a baya. Zai yi wahala a ce tsarin almajirci yadda muke ganin sa yanzu a ce wani tsirarren abu ne wanda ya taho kamar shekara 200, shekara 150, shekara 100 da suka wuce. Ba zai yiwu ba. Duk abin da ka ga ya kankama, ya yi kaka gida har an gagara Cire shi ko kuma gyara shi. To abu ne wanda yake da tsohon tsohon tarihi sosai. Kuma ban sani ba, ni dai ban je ni Mauritania ba, amma kamar Mauritania, kila ma an ce hadda kamar Senegal haka da sauransu, akwai tradition na malamai su tara yara ƙanana haka saboda haddan Ƙur'ani da karatun Ƙur'ani, wani abu dai mai kama da wannan almajirci ɗin. Also akan samu irinsa irinsa a wasu gurare a irin wannan. Wato shi ta Timbuktu da kake faɗa a ɓangare ne na Songhai da sauransu, kasan su Almagili da sauransu da suka zo suka Katsina a ƙarni na 16 da to duk sun zo sun samu ilimi na ana ilimi na addini a nan, kuma suka ƙarfafa shi. Amma matafiya waɗanda suka yi tafiye-tafiye a waɗannan ƙasashen ba su nuna mana wani waje da suka ga irin waɗannan abubuwa ba sosai kamar yadda suka gani a gabas, kamar yadda ya bayyana a cikin rubuce-rubucensu a gabas. Amma ba za a ƙaryata ba idan aka ce wannan abun kila yana nan tintin tintini, kuma ba ma ya tsaya ne ba a Borno, har ya kai ga wasu daulolin kila kamar Songhai, Timbuktun da ka faɗa. Na'am.
To, wasu na ganin a yanzu tsarin almajirci ba shi da sauran dacewa da zamanin da muke ciki. Wasu ma na alaƙanta tsarin, ko in ce almajirci, da ta'addanci. Alal misali Boko Haram. Dan in na tuna irin masana ko in ce marubuta irin su Wole Soyinka sun yi wannan, ya alaƙanta almajirci da ta'addanci saboda wataƙila ko tarihin Abubakar Shekau da dai sauran dai bayanai, wataƙila dakta zai ƙara bayani a kai. Don haka ya kake gani ya kamata, shin ka yarda da a ci gaba da tsarin da ake kai a yanzu, ko kuma akwai abin da ya dace don a gyara tsarin a yadda daga yadda yake?
To, tun da an yi ta magana akan wannan tsari tun kamar shekara 80 da suka wuce, in ka duba rubuce-rubucen su Malam Sa'adu Zungur da sauransu, to abin da gwamnatoci suke ta fama a kansa shekara 80, kamar yadda su Shehu Usmanu da sauran gwamnatoci na har zuwa na su Turawa zuwa su wannan lokacin suke ta fama da batun kiwon yawo ɗin nan, abun ya gagara ya zo ya same mu har yanzu. To shi ma almajirci yana daga cikin abubuwa da ke cikin al'adarmu da ya gagara wato canzawa. Kuma dalilin gagara canzawansa, ni ina ba da laifi ne ga mu 'yan boko. Inda boko ya amsa sunansa, an ga amfaninsa, to da a yau zai yi wuya, kuma an samar da shi wa kowa da kowa. Kuma ana ganin amfaninsa, mutum yana ƙarewa an ga mutum mai ilimi kuma wanda yake da basira da hangen nesa da son al'umma kuma mai aikin yi. Kuma mai aikin yi. To da yau cikin shekara 80 ɗin nan da babu sauran almajiri. Don haka farkon culprits na ci gaban almajirci ba wai malaman almajirai ba ne, mu 'yan boko ne da muka rusa boko har ya zama ba yi da amfani illa ƙalilan. Shi ne zai sa iyaye har yanzu suke sha'awar yaron nan ya je ya yi karatun almajirci, tunda na bokon yayansa ma da ya je ya dawo yanzu ga abin da ya zama. Dama da ƙyar aka ba da yayan. To yayan ya je ya yi karatun ya dawo ba yi da aikin yi, ko kuma sai dai ya wanke, ya yi wanka, ya sa dogon wando, shi kenan, shi ba zai bi uba zuwa gona ba, shi bai samu aikin gwamnati ba, bai samu aikin kamfani ba, a'a, baya son noma, baya son kaza, kullum ana tare shi in ma bai bige da shan ƙwayoyi ba da sauransu. To ta yaya wannan uban wanda kila dama shi ma almajiri ne, tsangaya ya je, kake jin zai ba da ƙannensa? To babban abin da ya samu Almajirci kenan ya zama kawar da shi ya wahala saboda babu badilinsa. Badilin da ya ɗan taso, ya ɗan tunkaro lokacin da muke nan, duk wanda ya gama sakandare yana da aikin yi, ba fa digiri ba, sakandare ma kaɗai idan ka gama da Teachers College, insha Allahu za ka samu aikin yi. Don har a lokacin ba dukkanmu ba ne ma muke da burin zuwa university. Sam sam sam. Akasarinmu idan muka gama sakandare, ga daman zuwa university ma, sai a gwammace kawai a zauna a ci gaba kawai da aiki wanda ya samu, ana ganin kawai za a fara samun albashi. Kafin mu je mu university ma, already an ba mu ayyuka na wata 3, wata 4, muna karɓan albashi naira dubu, sorry, naira 80, naira 85 ina tunawa. Kafin jarabawar mu ta university ta fito, sai muka shige jami'a. Muna cikin jami'a, shekarar ƙarshe su Malam Yakubu Wanka suka zo suka mana interview, aka ba mu aikin yi. Inda muka je muka yi NYSC a Umudike National Root Crop Research Institute, suka ba mu aikin yi. Jami'ar Sokoto ta kira mu interview, ta ba mu aikin yi. So by the time muka gama NYSC, muna da wuraren aikin yi uku. Kaddara da a ce wannan tsarin ya ci gaba, da wani uba ne ba zai so shi ma ɗansa ya zo ya samu irin abin da na samu ba a cikin tsarin boko?
Amma dakta, ba ka ganin yanzu akwai yawa na
Yawa. Ai mun kai China yawa. Mun kai China yawa.
Bayan yawan ma, dokta.
Eh, a'a, na ce mun kai China yawa, amsa mun wannan tukuna.
Ba mu kai China yawa.
Mun kai China yawa? Ba mu kai China yawa ba. Amma menene bambancin mu da China? Tsari. Ai da ya kamata su 'yan bokon su sani cewa ƙasa fato tana ƙara yawa. Wani tsari ake yi saboda tabbatar da cewa yaran da ake haihuwa yanzu, nan da shekara 20, lokacin da za su buƙaci ayyuka da sauransu, an yi wannan tsarin yadda za su samu ayyuka ɗin, an bubbuɗe abubuwan da ya kamata a ce za su samar da ayyuka ɗin, da kuma wayewa da kuma abubuwan hannun sa jari da sauransu. Ba za mu zargi na baya ba. Up to 1970s, ko jiya a cikin aji na a nan ATBU sai da na gaya musu, ba abin da ya lalata ƙasar nan kamar abin da ya faru da ita daga 1983, sai aka watsar da komai da ka sani a tsarin baya da aka yi zuwa yau. So shekara 43 kenan da aka ɗauke Najeriya daga tsarin da da aka yi mata.
Amma dakta, kamar Amma dakta, kamar bayaninka yana nuna ka gamsu cewa kenan mafita da gyara akan harkar almajiri ta rataye ne kan abin da gwamnati za ta yi.
Na'am.
Wanda wasu kuma suna ganin matsalan ilimin almajiri, duk inda aka je aka dawo, matsalar mu ce tamu musulmi a arewa, mu ne masu tsarin, mu ne muke da buƙatan a yi wannan karatun, mu ne muke tura 'ya'yanmu, kuma mu ne muke haihuwa sama da abin da watakila za mu iya ɗaukar nauyi mu tura 'ya'yanmu kawai. Wasu ma suna ganin wannan from a social economic point of view, a yawanci ana haihuwa ne ma kawai a harbe a tura su a rabu da ɗawainiyar da yake kansu. Kana ganin mu ci gaba da jiran gwamnati ta gyara ne, ko kuma tunda a arewacin da muke ciki akwai wanda su ma suna da ilimin addinin su suna yi, kuma ba sa jiran gwamnati su yi ta musu wannan, suna magancewa? Me dakta zai ce kan wannan?
Eh to, ai idan ka lura, abin da ke faruwa da harkar almajircin, ba don lalacewan bayan nan da aka samu ba, an fara samun ci bayansa, ya fara komawa baya kafin yanzu kuma wasu abubuwa suka bullo, ake samun wasu abubuwa ana yin su da sunan almajirci, alhali ba ma almajircin ake yi ba. An samu ci gaba na karatun addini da karatun Ƙur'ani da yawa a baya-bayan nan, musamman shekara 30 zuwa yanzu, ko a ce shekara 40 zuwa yanzu. An buɗe makarantu daban-daban na islamiyoyi da zawiyoyi ma da yawa, ga sunan wurare da yawa da in dai kana son ɗanka ya yi karatu yau a kowane gari kake, to za ka iya bin wancan tsari na tura shi daga gida ya je ya yi karatu, ya dawo gida ya zo ya kwana a gunka. Kuma akasarin iyaye Shine suke yi yanzu. So kaga ai an samu ci gaba. To matsalar kawai da ake da ita, ita ce har yanzu sauran waɗanda suke almajirci in sun yi graduating, to kamar yanda kai ɗan boko in ka yi graduating za ka je ka kafa makarantar private kana koyar da boko. Kamar yadda wanda zai je Madina in ya dawo zai kafa masallaci ko kuma islamiyya yana koyar da islamiyya. Ka gane? To haka shi ma wanda ya gama almajircin nan ana samun da yawa daga cikinsu ba wai kasuwa suke shiga ba, kasu akan samu da yawa daga cikinsu wanda su ma sai su mayar da malantar sana'a. To daga nan kuma sai su fara recruiting ɗin ɗalibai. To kuma da yake yanzu ba musulunci ne yake gwamnati ba, an bar mutane ne kara zube. To sun samu wani human asset wanda za su iya amfani da shi positively da kuma negatively. Yaran nan sai ka iske akwai malamai da yawa waɗanda hatta kuɗin Laraba suke sa musu. Duk sati sai yaro ya kawo kaza, ko kuma duk wuni sai yaro ya kawo kaza. Yawa, duka wuni sai yaro ya je ya yi aikatau a wani waje, walau bara, walau ya yi wani aiki, walau ya yi wani kwadago, ya kawo wa malamin nan. To shi ya zama proprietor ne yanzu, kamar yadda muke da shi a makarantu na private. To kaga samun kuɗi ba wai domin karantar da Ƙur'ani da kuma neman yardan Ubangiji ba ya shigo harkar almajirci ko kuma harkar makaranta allo. Wannan wanda suke yawo ba wanda suke zaune ba a gari a wuri ɗaya ba. To kau da wannan shi kansa yaƙi da shi ya zama akwai matsala. Kuma shi ma wannan malamin yana da wani malami a sama da shi, shi ma kuma wanda yake sama da shi yana da wani malami a sama da shi, wanda duk wannan kuɗaɗen da ɗan taimakon da zuwa sauransu yana ɗan tafiya, yana ɗan hawa, yana ɗan hawa, yana ɗan hawa. To da zaran ka ce a gyara sha'anin almajircin, a tsaftace shi, a daina miƙa wa malaman da ba a sani ba yara su tafi da su, babu shirin ciyar da su, babu shirin shayar da su, babu shirin zaunar da su a wuri mai kyau da lura da lafiyar su. In ka ce kada a yi wannan, sai a ce kana gaba da Ƙur'ani, kana son ka rushe karatun Ƙur'ani. To wanda kuma defense ne na mutanen da su suke amfana da wannan system ɗin. Don haka abin yi shine mu ƙarfafa makarantun Islamiyya. Na biyu, mu kai karatu biyu tsangayun nan. Ɗaya, mu kai karatu na ilimi a tsangayun nan, yaran tsangayun nan a riƙa karantar da su karatun ilimi na addini. Idan na ce ilimi, wato ma'ana banda na Ƙur'ani, karatun littattafai. Kaga biyu. Na uku, a kai karatun boko wajen. To cikin shekaru 20 da muke wannan rubutu na a yi ƙoƙari a gwana karatun boko da na tsangaya ɗin, tun da su daina karatun bara ɗin ya gagara, to gwamnati ta fara ji. So banda ƙoƙarin da iyaye suke yi wanda kai ka faɗa yanzu, kuma iyaye suna nan suna yi, da yawa daga cikinsu za ka gama suna ma da almajiran ma, amma za ka ga 'ya'yansu sun je su makarantar boko, sun yi digiri da sauransu. Amma kuma duk lokacin da suka samu daman samun almajiran, tunda ya riga ya zame musu sana'a, za ka ga akwai almajiran amma kuma suna zaune a wuri ɗaya, ba wai yawo ba suke yi. Gudunmawar da al'umma za ta bayar shine a ƙarfafa islamiyoyi, kuma a kai islamiyyar makarantun allo ɗin idan zai yiwu, ko kuma a makarantun almajirai ɗin idan zai yiwu. Ita ma gwamnati ta kai ilimin boko tsangayun kamar yadda ta fara ƙoƙarin yi ta hanyar BESDA, even though kuma ta yi latti saboda ta zo lokacin da sha'anin gwamnati kome da ka gani kawai zamba ne a ciki, ana ƙoƙari ne A dan samu hanyar ba da kwangila nan, supply nan, supply can. A ƙarshe dai kaga an yi abu bai zo yakan kama, bai yi kyau ba, kuma bai ɗore ba. To shikenan, sai kaga duk abun ya ƙare. Allah dai ya ba mu shugabanni wanda za su tsaya a kan tsari, su tabbatar da cewa eh, wannan barazana ce gare mu, kuma ƙoƙari za a yi a 'yanta waɗannan yara wanda ake rabawa da iyayensu da wuri, wanda a wurin shi ma yanzu ina ja da wasu makarantu da irina irina muke kafawa, wanda suka yi kama da waɗannan yawa, waɗanda suke kama da irin waɗannan makarantun, bambancin su kawai bara ne.
duk da cewa
Suna raba yara da iyayensu cikin da zaran sun kai shekara 2, shekara 3, a tura su wata jiha can daban. Eh, ana saka su a cikin makarantar boarding da sauransu, amma ni ban yarda da wannan tsari ba, saboda ya saɓa wa tsarin tarbiyyantar da yaro gaban iyayensa har sai ya girma, ya san 'yan uwansa, ya shaƙu da uwarsa, ya ta koya masa tausayi, ya shaƙu da mahaifinsa, ya ga environment ɗinsa, ya san culture ɗin shi da sauransu. Albashin idan za a tura shi makaranta, ya je makarantan can da tasa wayon. Kada wai ƙoƙarin wai zai ji Larabci, ai zai yi saurin haddace Ƙur'ani, kaza kaza kaza, ya sa a yi wa yaron nan wata illa a cikin psychology ɗin shi, ya tashi babu tausayin hatta iyayensa a cikin zuciyarsa saboda haddan Ƙur'ani ko kuma saboda jin Larabci. Ni a wurina wannan kuskure ne shi ma.
Wato idan na fahimci dakta, ko ta zamani makarantun Islamiyya da ake ko na allo, baka goyon bayan a tura yaro a ƙananan shekaru wa'annan?
A ƙananan shekaru wannan gaskiya duk ilimi ya nuna cewa ba daidai ba ne. Ma'ana mu dai namu ilimi da aka yi nazari na psychology da tayar da tarbiyyar yaro, mafi kyau a bashi a ɗabi'ar da Allah ya yi ɗan adam a kai. Sai dai idan iyayen akwai wani dalilin da zai sa dole a raba su da ɗan, wannan kuma daban ne, ta yanda zaman ɗan a wajensu zai zame illa, to wannan kuma daban ne. Amma in dai iyayen nan suna musulunci, suna da hankalinsu, to yana da kyau a bar musu ɗa a gabansu, sai a kai shi makaranta irin wacce malam yake faɗa yanzu, kamar ta Islamiyya haka. Alhamdulillah, yanzu su malam jin Larabci suke fiye da Balarabe. Bilahi azim, Larabawa nawa ne yanzu zaka ce su yi maka baiti akan atawil ko akan mutakarib ko akan kaza wanda za su iya yi? Amma malaman mu ga sunan ɗaya na ga shi ina ganin su za su iya yi. Lokacin da suke yara ba sa jin Larabci, amma sun tashi gaban iyayensu. Shine yasa za su damu da abin da al'umma ta damu da shi. Shine yasa ba za su shiga Boko Haram ba. Ka gane? Amma kada ka yi tsammani wai wa'annan almajirai suna shiga Boko Haram wai saboda da wai iyayensu ba su ba su accommodation ba ne, ko wai ba su ba su abinci ba. Akwai wanda iyayensu sun ba su abinci, sun zauna da su, sun ba su accommodation din, yet suka shiga Boko Haram din. Na'am.
So akwai dai alaƙar kenan almajirci da boko da ta'addanci, dan ɗazu na yi wannan tambayar.
A'a. Ba na jin haka.
Wannan tambayar tana da muhimmanci.
Gaskiya.
Gaskiya.
Dokta, tana da muhimmanci domin kaman wannan Anna Ochsner da ta yi research ɗinta na PhD akan Quranic schools in Northern Nigeria, wanda ta zo ta zauna, kuma na san of course akwai mutane da yawa da suka yi bincike. Na ga ta yi wannan binciken, ta bincika, tana maganan cewa ita ma dai abin da bincikenta empirical ya nuna, babu wani evidence da yake nuna misali kamar cikin Boko Haram, a musamman dai a the initial stage na Boko Haram, na in banda lokacin da watakila ba mu san lokacin da aka zo aka fara recruitment na ƙarfi da sauransu ba, amma haƙiƙani babu asalin waɗanda suke almajirai ne da suka fito daga makarantun almajirai. Ban san wannan yana da muhimmanci saboda yana cikin abin da ake yawan alakantawa, dakta.
Eh to, ka san ita magana mutane dama ko kila suna kin abu, suna iya yarfe, suna iya faɗan ko menene, amma baya nuna cewa tunda ita aƙidar Boko Haram idan aka duba, ai akwai irinta irinta, aƙidu irinta irinta a cikin ƙasashen Larabawa. Dalilin da zai sa ma ISIS da su Alƙa'ida da zuwa sauransu su ce ma sun ma karɓe ta a matsayin 'yarsu. Don me? Saboda ai aƙidunsu ɗaya. To wa'annan almajirai Usama bin Laden almajiri ne? Ya yi almajirci ne? A Kano ya yi almajirci ko kuma a Borno ya yi? Multimillionaire ne shi. Kuma daga gida na masu kuɗi, na masu arziki da sauransu. Don haka wannan fahimtar addini, sigar da aka fahimce shi shine yake jefa mutum a cikin Boko Haram. To amma dabarar da su 'yan Boko Haram suke amfani da shi shine suna ƙarfafa haddan Ƙur'ani da sauransu. So da wannan suke samun ƙila wa'annan yara wa'anda ba su da ilimin littattafai. Wannan shine yake making ɗinsu vulnerable zuwa ga shiga Boko Haram ɗin. Sannan kuma da ba su kuɗi, yaro yana bara da sauransu, ya ga wanda shi ma mahaddacin Ƙur'ani ne, zai ce shi ma da ai ya riƙe allo, kuma ga kuɗi zai baiwa almajiri. Idan almajiri ya bi shi, kuɗi kuma ba ma kalilan ba, me zai hana almajiri ya bi shi? So akwai issue na vulnerability, amma ba wai foundational issue ba ne ga Boko Haram, cewa wai ai akai aka ɗora Boko Haram ko kuma shine dalilin Boko Haram ba.
Kuma dai gashi dakta, ai da yawa daga cikin wanda suka fara shiga Boko Haram ɗin ai daga jami'o'i suka shiga.
To,
idan 'yan jami'a ma suka shiga, ai ba mamaki ba ne kenan.
abun Aƙida ce. Yawwa, abun aƙida ce.
Dakta, ga wata tambaya da duk da cewa na ga lokaci, ban san yadda, duk da cewa ban fara akan lokaci yadda muke so ba. Amma alhamdulillah gashi nan a shekaru da aka yi ana bincike, ana research, ana conferences, ana tattaunawa da rubuce-rubuce da wallafe-wallafe da sauransu, har ya kai ga yanzu gwamnatin tarayya ta kafa wato hukuma ta almajirai da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta. An ce almajiri and out of school children. Ban sani ba me fahimtar dokta dangane da wannan, kuma wani fatan, wani hope za mu saka da fatan kawo gyara ta hanyar wannan a babin ceto wannan tsari din. Muna ganin dakta yana ganin wannan, kuma me al'umma ya kamata su kalli wannan wato ci gaba da aka samu da gudunmawar da za su ba wannan ci gaba.
Ni na ga idan kana neman ₦10, idan ka samu ₦1 ka ɗauka ka riƙe, ba laifi ba ne. Naira ɗayan nan kila ba za ta warkar maka naira abin da kake so ka yi da ₦10 nan duka ba. Amma kila gobe ma idan ka sake fita kila za ka samu wata naira ɗin. Da haka da haka kafin wata guda ka samu ₦10. Ya fi akan yau ka ga ₦1 sai ka yar. Ka ce, "A ai wannan ₦1 ce, ni da nake naira 10." Kana jiran sai ranar da ka samu ₦10. To ba zai yi ba. So don haka shi ita gwamnati ta shigo abu yana da kyau, saboda yana baiwa wannan matsala martaba da attention ɗin da ya kamata. Sannan kuma yana sa abin da gwamnatin za ta yi, gudunmawar da za ta bayar, a yi channeling ɗinsa ta hanyar da zai yi amfani fiye da kawai a zo a yi abu haka kawai a watse. Yawwa. To shine ni ina ga amfanin wannan commission ɗin da aka samar ɗin kenan. Wato za a samu a yi streamlining ɗin gudunmawar da gwamnati za ta bayar wa wa'annan yara da al'ada da talauci da dalilai da yawa ya sa ba sa samu su je makarantar boko yanda ya kamata, wato a kai musu boko inda suke. To ina ga kowane ƙoƙari aka yi a wannan ɓangare yana da kyau matuƙa. Gwamnati ba na jin tana da ƙarfi da yau za ta ce ta soke bara, ba wai almajirci ba, ta soke bara saboda opposition ɗin da za ta samu daga quarters daban-daban. A ƙarshe idan aka je za a yi implementing wannan, kai abin da za a yi wa masu baran ma, kai ne kila na farkon da za ka ce gaskiya wannan akwai zalunci a cikin abun nan. Kar ma a yi shi ya fi alheri akan yinsa da ake yi. Saboda yanayin ƙasarmu, wasu za su yi amfani da wannan damar su wuce gona da iri, har kuma abu ya zame sharri a kanmu, sharri wanda ya fi shi almajircin kansa ko kuma ita barar kanta. So don haka gwamnati ta ci gaba da ƙoƙarinta Sannan mu ma mutanen gari mu ci gaba da wayarwa da junanmu kai. A kwana a tashi, ni bana jin almajircin nan zai ɗore har abada. Ma'ana baran nan zai ɗore har abada. Ila za a samu almajirci idan ana nufin neman ilimin karatun allo ne da sauransu. Na.
To, masha Allah, Dakta, akwai tambayoyin da wasu ma a cikin bayananka ka amsa su, kamar wadda Nura Nuhu ya yi, ya ce zancen kai yara almajirci a ƙananan shekaru. Amma akwai tambayar da Abdulkadir Inuwa Dutse ya yi, ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuke yi, amin. Don Allah, ta wace hanya ce za a cire wa mutane musamman na kudancin ƙasar nan ƙyamar almajiranci? Sannan kuma menene yiwuwar gyara tsarin a zamanance ta hanyar Almajiri Integrated Model School? Sannan su waye za su zama masu hannu da tsaki a cikin wannan tsari?" Ina ganin ka amsa wani ɓangare na tambayar, sai dai zancen ƙyamar watakila.
Ni kam mutane biyu ban yadda su je kudu su yi sana'a ba. Idan bara ɗinnan ko tsarin almajirci da take tafiya da bara za a yi ta, to a taƙaita ta a inda aka san martaba kuma inda take al'adar ta ce. Yawa. Ko da ƙasashe da ke kurkusa da mu nan su Benue haka da sauransu, ni ba zan so a ce wani malami ya ɗebi 'ya'ya mutane ya kai su Benue suna bara ba. Don kana exposing ɗinsu ga environment that is hostile to them. Wato ga bi'a wacce take ƙyamarsu, take kiransu, kuma take ƙinsu. So komai yana iya faruwa da su. To bare kuma kama wuce arewa har ka kai su kudu. Ka kai su babu rigar sawa mai kyau, babu wurin kwanciya mai kyau, sai dai su je su yi aikace-aikace, baka san a ina za su yi aikace-aikacen nan ba, sai dai su yi bara, baka san meye za a ba su ba, kuma kai ma baka da wajen zama. Duk girman arewa nan, duk yawan dazuzzukan arewa da ɗorayin da ke ciki da kurna da sauransu, bishiyoyi daban-daban da za ka zauna ka yi tsangayarka a wajen, ba su ishe ka ba, sai ka zarce ka wuce kudu. Ka ɗebi 'ya'yan mutane daga Darazo ko daga Bauchi ko daga Tafawa Balewa da Bununu, ka ce ka tafi da su Legas, wai ka je kana karantar da su Kur'ani. Wannan ƙarya ne, ba Kur'ani kake karantar da su ba. Ka je kana bautar da su ne, suna fita suna aiki suna kawo maka kuɗi. Mu faɗi gaskiya yadda take. Don haka ni ban ga laifin 'yan kudu ba, ba al'adar su bace, ba su saba gani su ga yaro yana an raba shi da iyayensa haka kawai yana cikin ƙananan shekaru, ba yi da abin yi, sai dai kawai yana tare da wani malami ya tara su da yawa, shi ma baya ba su abinci, sai dai su fita da kwano suna tambayan mutane. Abin da su ba su yi ba, wasu su zo suna yi musu a ƙasar su. Muka 'yan arewa muna jin Najeriya nan ta ba mu dama mu je mu yi duk abin da bai dace ba ne a wuraren da ba namu ba, a wurin namu ma bai dace ba, bare kuma mu ɗauka mu kai ƙasar wani. Don haka idan ya hantari yaran nan ko kuma baya son su, ya nuna musu kyama, kuma ba ma almajirai ba kaɗai, ta wai ka ga mace da girmanta da komai ta je tana yawo tana bara, tana bin masu mota, tana miƙa hannu ai a bata sadaka da sauro. Wannan abu ne wanda ba daidai ba, amma ni na sha faɗa cewa waɗannan ba 'yan Najeriya ba ne. Nijar al'ada ce a wajensu, al'ada ce a wajensu. Maza da mata su fita, su je Libi, su je Benin, su je ina ne, su je duka ƙasashen West Africa ɗin nan. Idan ka tuna akwai shirin ɗan kwali da sauransu wanda BBC ma suka yi. So maza da mata duk sukan fita su je wasu ƙasashe, su je su suna irin wannan bara da sauransu. Kuma da zarar an gansu, Hausa kawai suke ji, muna kama da su, komai namu ɗaya, sai a ce 'yan na arewa ne. Alhali kuma ba 'yan arewa ba ne. Yau kusan shekara 50 da na ga wannan da idanuna na farko a Umuahia.
Buzaye na fara gani suna yin wannan, to yanzu Hausawan Nijar ɗin ma sun bi su.
To, Allah ya kyauta. Akwai, amma dakta, tunda muna ɗan lokaci da dai ba da yawa ba.
Na'am.
Ba a ɗan yi ɗan bayanai a tsakanin almajiri da mabarata ba? Saboda kamar a dokar da na gani kwanan nan gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin shigowa da ita, shine ta ce za ta yi reforming ɗin makarantun tsangayu, sannan kuma za ta hana bara. So ban sani ba dai ko tawa
Tana iya hana bara, ko da ta hanyar doka ko da babu commission. Kawai dai ba ta da ƙarfin yin haka ne, kamar yadda na gaya maka. A ƙarshe idan ta ce za ta yi, kai ma za ka zama ɗaya daga, kada ka sha mamaki ka zama ɗaya daga cikin wanda ma za su shiga sukanta bayan wata 2, wata 3, wata 6, saboda ta hanyar da za a gudanar da dokar. Ka gane? A nan a 1984 aka fitar da doka ta gyara gari haka, kada a yi ta kasuwanci barkatai a bakin titi, a kan gata da sauransu da sauransu. Amma yanda aka riƙa gudanar da ko zartar da umarni, sai da ya sa kowa, mutane da yawa, kusan kowa ya kyamaci wannan gwamnati. To balle kuma a ce abin da ya shafi addini ne da Ƙur'ani da sauransu. Nan fa corona kawai aka yi, ni ina kwamishina, kuma ina cikin waɗanda suka ba da goyon baya na cewa a mayar da almajirai garuruwansu. Saboda bayanin da muke da shi a lokacin shine, wato corona nan tana yaɗuwa a haka ma kawai, balle kuma yaro da zai shiga wannan gidan ya fita wannan gidan, ya shiga wannan wajen ya fita wannan wajen, a rana ɗaya sai ya karaɗe gari da yawo. Kaga yana cikin matuƙar haɗarin kamuwa da wannan cutar da kuma cutar da wasu wanda yake tare da su. To, so dalilin da ya sa kenan duka muka yi ittifaki, ba wai akan ba ma son Qur'ani ba ko wai ai mun ƙi jinin almajirai, kan cewa kowane malami a tilasta masa ya mayar da yara gidansu tukuna, wannan abun ya wuce, alabashin ya koma ya ci gaba da business ɗin shi. To, ai da aka ɗebo yara, ina jin ko daga nan, daga jihar Nasarawa, aka saka su a cikin mota. Kawai sai ga hoto a cikin Facebook, la ilaha illallah, ka duba yadda aka jefa yara, almajirai a cikin mota buɗaɗɗa, kaza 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 kaza, menene menene menene. Mu da muke jami'an ilimi da aka shiga hantarar mu da gwamnonin mu, aka shiga ɗura musu ashar. Wani ma Nasiru yanzu yana can a cikin waƙafi, amma ana tunatar masa da shi, ana ƙara tsine masa akan wannan abu. To ina ga idan an zo an ce za a hana bara ne gaba ɗaya? So mutanen da common mayar da yaran nan gida, wanda is a logical argument, hankalinsu ya gagara kamawa.
A ce dai abin ya gagara Kwandila.
Saboda dalilin lafiya. Balle kuma a ce wai ai za a hana, kana ga a ƙarshe yaya za a ƙare?
Akwai tambaya, amma dai ba mu iya ɗaukan duka tambayoyin ba, amma da alamu tambayar Safiya Yawo Abdullahi.
Musamman ma da yake kuma lokacin ya riga ya ja sosai.
Lokaci ba da Allah, to a yi haƙuri in bara in karanto wannan, na ga kaman ana buƙatar amsa.
Ya a karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dakta lafiya. Ga tambayoyi na kamar haka. Na ɗaya, daular Borno ce za mu iya cewa asalin almajirci a arewacin Najeriya. Shin daga ina daular Borno ta samo wannan tsarin? Tambaya ta biyu, a wannan lokacin mata ta wacce hanya suke samun nasu ilimin Alƙur'ani tunda su ba a kai su tsangaya? Ina nufin kafin tsarin yamma ko na Islamiyya. A tambaya ta uku ta ƙarshe, ta fuskar gudunmuwa, mata sun samu wata gudunmuwa daga almajirci? Shine tambayar
Ina ga shi ita wannan tambaya ta ma taimaka mana wajen tabbatar da cewa a ƙasar Borno akwai tsari irin na yamman a lokacin. Saboda ai suna da malamai mata da ake samu. Hatta a da ɗin. Ba wai matan su jahilai ne, ba su iya karatun Kur'ani ko ba su iya karatu. Ashe kuwa kaga ana karantar da su a gida kenan.
Ba sa yawo suna almajircin. Kuma bayan haka, shi kansa Barth instance ne ya nuna guda ɗaya, Heinrich Barth ya nuna guda ɗaya a wani gari Kulema ne, Kulema Grema, ko a kusa da Kukawa. To nan ne inda ya yi describing ɗin makaranta irin ta almajirci ɗin. Kaga idan da a ce al'ada ce ta Borno gaba ɗaya, to da abin nan ya yi featuring da yawa a cikin rubuce-rubucen kila da ma chapter guda ne ma ya rubuta a kai. So ba na son shine yasa tun farkon tsarin na ce irin wannan bayani yana da ɗan wahala kaɗan, saboda wasu za su ga kamar ko an tuhumi wani ɓangare da yin wani abu. Amma fallillahi alhamdu, Borno, banda gode musu kamar yadda na ce da bashin da suke bin mu na riƙe Kur'ani sama da shekara 1000, ina ga ba mu da wani abun da za mu ce musu sai dai alheri. Kuma tsari irin na da daban ne, kila rayuwa wacce aka yi a da daban ce da irin rayuwa wacce ake yi yanzu. Wannan duk wanda yake da shekaru 50 zuwa 70 zuwa 80 ya san da haka. Rayuwa tsakanin lokacin da yake yaro da yanzu akwai bambanci sosai sosai na wajen riƙe amana da kuma aminci, ko a daji ko a gari da sauransu. Wanda duk yana sa waɗannan yara a cikin haɗari yanzu, wanda as much as possible inda yana yiwuwa malami ya zauna waje guda. Sannan ko da ko zai nemi gwamnati ne ta bashi waje, gwamnati na da dazuzzuka, tana iya ba su guraren da za su zauna su yi noma a ciki, amma su daina yawo. Ina ga wannan da duk ana gwamnati tana iya duba wannan a cikin tsare-tsarenta, ba ma kaɗai batun kaiwa boko inda tsangayu suke ba.
A taƙaice dai akwai tsarin da mata su a wancan lokacin suke
Definitely, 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 definitely.
Sannan wace gudunmuwa za a iya cewa mata su ma sun samu saboda ko amfana daga tsarin almajirci, saboda ka faɗi na maza?
Eh, su mata ai idan ka lura suna daga cikin waɗanda suke taimakawa almajirai fiye da kowa. Wato akasari kowane almajiri za ka samu yana da uwar ɗakinsa a gari. Zai je zai yi mata 'yan aikace-aikace da sauransu, za ta aike shi, zai yi wannan, zai yi wancan, kuma za ta riƙa sa masa abinci. Akwai lokacin da na ce ba don kar ma mu ƙarfafa tsarin ba, da ya kamata kowane gida ya zama yana ɗaukar nauyin almajiri aƙalla guda ɗaya. Aƙalla guda ɗaya. Yawwa. To amma idan an yi haka kaman an ƙarfafa tsarin ne, amma saboda dai a tabbatar da cewa suna samun abincin da za su ci, suna samun soda ko sabulu wanda za su yi wanka, you know, da sauransu, an dai lura dai da lafiyarsu. Kafin wata rana mu samu tsarin gaba ɗayansa ya gushe babu shi. Na'am.
To, akwai tambayoyi amma saboda lokaci, Dr. Lamido.
Wataƙila abin da za mu buƙata cikin abin da ba zai wuce minti 1 ba shine saƙon ƙarshe da dakta zai bayar dangane da wannan maudu'i ɗin ga al'umma. Kana da saƙo da za ka yi isar da zai dunƙule abin da kake hangowa wannan tsari ɗin
a wata mahanga ba?
A wata mahanga.
To, Ni dai saƙona na farko ga malaman tsangayoyin, ainihin su zauna a tsangaya, a makaranta kamar yadda ya kamata. Ɗalibansu su daina ɗiban yara suna yawo da su da suna almajirci, yaran nan suna bara. Duk wanda zai yi makaranta allo ya tabbata yaran nan ba sa bara. In damina ce ta yi, to ya kai su inda da shi da su za su yi noman abincin da za su ci. Sannan kuma a yi musu wajen zama. Lokaci ya wuce da yanzu za a riƙa yawo da shi malamin da kuma yara suna sa rayuwarsu cikin haɗari. Ni saƙona kenan ga malamai. Sannan na biyu kuma al'umma da su kansu malaman su yadda a ƙara wani wato ilimin littattafai a cikin tsari na tsangaya. Wannan yana da muhimmanci sosai don zai ƙara wayarwa yaran nan ilimi na addini wanda suke buƙata, ba Ƙur'ani shi kaɗai ba. Domin a ƙarshe kaga sai su zo suna zama abin da kamar ake ce da dai suna wanda ba dai da daɗin ji haka, a ce ko Kala Kato ko kuma wani abu haka. Don me? Saboda me? Saboda tun daga farko ba a nusar da su ilimin waɗannan littattafai ba, ko da ko ƙananan littattafan da muka karanta ne a wancan lokacin kafin mu je mu sakandare. To ya kamata su ma a ce suna samu. Na uku, al'umma ita kuma ta mai da hankali wajen bunƙasa makarantun addini na Islamiyya da na boko. Na so a ce ina da dama in kawo ilimin addini cikin makarantar boko, ba kamar yanzu yadda ake ƙoƙari a ɗauki ilimin boko a kai makarantar addini ba. In akwai kishi a can, a nan ma akwai kishi. Da so na di yaro idan zai yiwu kafin ya gama SS3 aƙalla ya karanta littattafai har ƙarshen risala. Kowane yaro kuma da yake makarantar boko. Kuma wannan tsari ne mai yiwuwa, kuma tsari ne wanda zai taimaka wa addini, kuma zai kuma taimaka wajen kawar da wancan ilimi na almajirci na bara kansa. To, gwamnati kuma ta kyautata niyyarta, ta taimaka wa kwamishin ɗin nan su yi duk ƙoƙarin da za su yi su ga cewa sun tsabtace wannan harka ta almajirci, sun hana bara, bara kan a hana ta, saboda cin haƙƙin yaran nan ne. Ba wani waje inda aka ce uba ya rabu da ɗansa ya tura shi inda babu abinci, babu abin sha, babu wata madogara. Wannan ba daidai ba ne. Ko addini bai yarda da wannan ba. Amma ya kamata idan ya san zai tura shi, kamar yadda Clapperton ya nuna a cikin wannan tsari na yamma ɗin, to ya tura shi ne waje inda ko wajen wani ɗan uwa ko wajen wani aboki inda zai zauna, sannan yana zuwa wajen malami yana karatu yana dawowa. To a taimakawa wannan hukuma wacce aka kafa, mu ma mu bata goyon baya, kuma ta zage dantse sosai ta tabbatar da cewa ta tsabtace wannan harka ta almajirci a iyakar iyawanta. Madalla.
Masha Allah, mun gode, Dakta. Dr. Lamido, a mana sallama da babban baƙo.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi da wannan gwalagwalan saƙonni masu tsada. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, kuma muna fata nan gaba wata rana insha Allah za mu sake samun dama mu duba wani maudu'in, domin Dakta shakundum ne a babin experience da ilimi. Idan muka ce maganar noma za mu duba, in maganar harkar jarida, in maganar abun da ya shafi kaza, da ilimi, da ilimin zamani da ilimin addini da sauransu, muna da abubuwa da yawa da siyasa da za mu samu daga gare shi. In ma muna so mu shiga harkar shan nono ne da sauransu, da kiwo da noma, wannan ma duka za mu shiga, mu sha, mu shiga country da sauransu. Allah ya saka da To masu bibiyan mu a wannan shiri mai tsada, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna fatan insha Allahu kun ji daɗin wannan shiri na A Wata Mahangar na wannan mako. Kuma muna fata in Allah ya yarda za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa, inda nan ma muna fatan mu sake samun wani baƙon wanda za mu ɗauki wani maudu'i mai kyau, mai muhimmanci, wanda yake addabar mu, yake damun mu, ko kuma yake zai ba da gudunmawa wajen ci gaban al'ummar mu a wannan yanki na arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, ya ilmantar, ya kuma wayar da kai, ya kuma zaburar da mu wajen yin aiki don kawo gyara. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa. Kamar yadda kuke gani dai, duk maudu'in da muka ɗauka muna da wani tsari, za mu kalle shi a tarihance, ina aka fito, sannan mu duba ina ake, sannan mu duba kuma ina aka dosa. Wannan shine methodology, tsari da muke tafiya a wannan shiri. Kuma muna kallon wata mahangar Ba ma tsayawa akan abin da yau da kullum aka saba ji, aka saba gani. Allah ya mana muwafaka. Sai mun wato muna godiya, muna fata Allah ya haɗa mu a shirin mako insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa da suka kasance tare da mu wajen shirya wannan shiri, tun daga na bayyane su Dr. Musin da suka samu shiga ba tare da matsalar data ba tun daga farko, da kuma ɗan uwa Dr. Idris Yana, kuma waɗanda suke nan suke aiki yau da kullum na tsare-tsare da shirye-shirye da kawo da na'urori da sauransu, irin su Malam Najib Salis, irin su Malam Aisar Fage, su Dr. Muhammad Suleiman da sauransu. Muna muku fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum
assalam wa rahmatullah.